Professor Shehu Ahmad Sa'id Galadanci. To a lokacin da aka yi gabatar da shirin Adaidaita Sahu, su masu hikima na hukumar Adaidaita Sahu sun ce a wancan lokacin hukumar Adaidaita Sahu tana da limami, ko kuma shirin Adaidaita Sahu yana da limami, kuma yana da na'ibi, kuma yana da ladan. A limamin Adaidaita Sahu a wancan lokaci shine mai martaba Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Na'ibin limamin shine mai girma gwamnan Kano na lokacin, Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya kara masa lafiya. Ladanin Adaidaita Sahu kuma zakaran Adaidaita Sahu shine Malam Bala Muhammad Abdullah, wanda shine zai zo ya gabatar da jawabinsa wanda zai bada tarihin shirin Adaidaita Sahu. Falyatafaddal mashkura.
To an neme ni na dan bada wato kaman shimfiɗa ne na jawabin malam. Ba zai tashi malam ya mana jawabi, shi zai mana jawabi ne na bana, amma tarihi kuma wannan wayanda ya saka aikin watakila mu muka fi sanin tarihin tun da mu muka aikin yau da gobe, alhamdulillah. Saboda haka an umarce ni na yi tarihi da tasirin shirin A Daidaita Sahu. To kamar yadda mutane da yawa muka faɗa a nan, an kafa wannan shiri shekara ɗaya da rabi bayan wato malam ya hau gwamnati. Ba lokaci ɗaya da malam ya hau aka fara ba. A lokacin kamar da Malam Nura Hanga yake cewa, sai da suka je suka yi retreat, wanda ni ma na halarta, na yi jawabi a wajen a Gusau, sannan aka fara wannan, aka ya kira shi ce su tattauna yadda za a yi. To ranar 1 ga Satumba, 11 ga Satumba na 2004 aka kaddamar. Mai martaba sarki ne ba da lokaci da rana, saboda haka a wannan rana aka kafa wannan shiri da la'asar insha Allah. A cikin waɗanda suka yi jawabi a wannan rana, kamar yadda aka faɗi a baya, akwai mai martaba sarki, wanda a lokacin abin da yake cewa shine ya daɗe bai ga wani abu wanda ya dace, sunansa kuma ya dace da abin da aka yi niyya ba. To banda shi, Allah ya masa rahama, akwai Malam Magaji Ɗanbatta, shi ya yi jawabi a madadin ma'aikatan gwamnati da 'yan takarda. Sai kuma Sheikh Isa Waziri ya yi jawabi a madadin malamai, Sheikh Isa Waziri. Sannan kuma sai kuma shi Alhaji Dr. Aminu Alhassan Ɗantata ya yi jawabi a matsayin manyan gari kuma manyan 'yan kasuwa. Saboda haka shine wannan shimfiɗar kamar yadda ake gani a kan allo, shine wannan shimfiɗar gashi nan. Mai martaba sarki, Allah ji kansa, Wazirin Kano Isa Waziri, Malam Magaji Ɗanbatta da Alhaji Aminu Ɗantata shine ya rage a cikinsu. Sauran Allah ya ji kansu, shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Abinda Malam Nura Hanga ya faɗi cewar ga dalili, wato buƙatar wannan shiri na Daidaita Sahu ba za ta ƙare ba har abada. In dai da mutane, to sai an yi fazakir, sun da yake zikira tanfa'ul muminina, to har abada. To irin wannan su ne abubuwa. Shi malam ya yi nasa, ya yi sadaka jariya. Muna fata muwa da muka taimaka masa, Allah ya sa mu aladan baki ɗaya. Amma kamar yadda Malam Nura ya faɗi cewar dukkanmu nan yanzu an ɗora mana wannan aiki don lalle wato mu je mu ci gaba da yi, ko da dokar gwamnati ko babu, ko da gudunmawar kuɗi ko babu, amma abu ne wanda yake wajibi ne sai mun yi shi. A shekara ta 2010 Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta gama yin dokar A Daidaita Sahu. Wannan shine shafin sa hannu da mai girma gwamna ya yi, ga signature na malam nan daga ƙasa. A sama wani Alhaji Mahmud Sani Bello shine permanent secretary clerk na majalisa, shi ya saka hannu a madadin majalisa, domin an yi 'yan watanni an kai dokar. Allah ya ji kan attorney general na wannan lokaci, wato Barista Malam Aliyu Ali Umar, wato dattijan arziki ne. To aka yi ta kaiwa da kawowa, ya hana ma'aikatansa komai, Sai harkar doka a daidaita sahu. A lokacin ana gyaran dokar hukumar Hizba, ana gyaran wannan, amma aka ce a dakata tunda wannan sabuwar hukuma ce. To ga ta nan malam ya saka mata hannu, wato ranar 12 ga watan 11 na 14, ba na ganowa daga nan, amma dai ga ta nan da sa hannun malam, daga nan ta zama doka. Ana gama wannan doka, kafin ma da aka ji labarin ana yin ta, wani abun mamaki da ya faru shine waɗanda suka fi jin abubuwan da muke yi a kafofin yada labarai, mutanen Nijar. Mutanen Nijar su suka fara ɗaukar a daidaita sahu. Akwai wani ɗan uwa, Allah ya masa rasuwa shi ma kamar shekaru 5 kenan, ɗan Tasawa. Akwai babban abokinsa a nan, wato PRO ɗin a daidaita sahu, Ibrahim Abdullahi. Miƙe Ibrahim. Ɗan Tasawa, har garin su ɗan Tasawa sai da ya je a Nijar. Su ɗan Tasawa ɗin nan suka je suka kafa jam'iyyar siyasa mai suna jam'iyyar a daidaita sahu. Suka shiga zaɓen shekara ta 2009 a Nijar. Ga poster ɗinsu nan, su da tauraro, wato kamar nehu-nehu, da kuma zangarniyar dawa. Amma sunan in kun duba, Liste des Indépendants a daidaita sahu, wato jam'iyyar takara, don kowa a cikin tsarin Faransanci ana iya tsayawa takara, ku ƙirƙiri sunan da kuke so ku tsaya takara da shi. Suka je suka ɗauki suna na a daidaita sahu suka yi amfani da shi a Nijar. Su suka fara yin wato wani abu na kwaikwayon wannan aiki da muka yi. Shekara da ta biyo baya sai ƙasar Sierra Leone. Shugaban ƙasar Sierra Leone a lokacin sunansa Ernest Bai Koroma, ma'aikacin banki ne. Da ya zama shugaban ƙasa, shi abin da ya fi damunsa shine mutane suna yin turoso a bakin hanya. Kowa da abin da ya dame shi, kowa da abin da ya shi. In ya shiga mota zai tafi aikin banki, sai ya ga mutane suna gefen hanya suna bahaya. Wannan abu ya dame shi, ya dame shi. Sai Allah da iko yake zama shugaban ƙasa, sai ya nemi taimakon United Nations Development Program, UNDP. Ya ce, don Allah ina so na wayar da, ashe wai mutanen Sierra Leone, wallahu alamu, wai suna da camfi cewar an yi banɗakuna fa a bakin titi, an yi banɗakuna, amma sai su ƙi shiga cikin banɗakin, sai su zo bakin hanya su yi. Akwai wani camfi da suka yi cewar kamar yadda gwamnati take yin haraji, watakila in aka cafki turosanka, watakila za a yi wani abu da shi na ba daidai ba, ko tsafi ko wani abu. Saboda haka banɗaki bai da amfani. Saboda haka aka ce masa, ai sai ka wayar da kan jama'a, kamar yadda malam ya sha gaya mana, za ka gina titi, ka yi danja mai kyau da haske, da 'yan wato 'yan bana bakwai sun fito marasa hankali, sai su farfasa danjar wanda an yi ta don su. To banɗakin Sierra Leone haka ya zama. So UNDP sai suka yi bincike su ji wani abu ake yi a Afirka wanda ya kama da abin da yake. Sai suka gan mu a website. Shi dai wannan PRO Ibrahim da shi da Malikawa Garu na Rediyo Kano su suke gudanar da abubuwan da muke gudanarwa. Sai UNDP ta kalla, sai ta ga muna yin wani abu a ciki da hoton mutum da buta ko ya tsaya, muka yi abin da ake kira naming and shaming, wato mu ce wannan abun kunya ya same ka. A website suka gani, sai suka yi mana email, suka ce ga wata ƙasa Sierra Leone tana buƙatar ku zo ku koya mata wannan abin da kuke yi na wayar da kan jama'a. To Allah da iko yake, na nemi izinin malam a wannan shekara na tafi Sierra Leone. Da farko an kai ni hotel, da aka kira ni na yi jawabin abin da muke yi na a daidaita sahu, sai shugaban ƙasar ya ce ai maza maza a ɗauko ni daga hotel a dawo da ni villa, a dawo da ni fada shugaban ƙasa. Ni a nan kaga ma'aikacin malam ne, can kuma sai na zama special advisor na shugaban ƙasa. Saboda haka na yi jawabi na musu bayanin yadda abubuwan suke. Aka ɗauki director general na daidaita sahun can, suna kiransa Change of Attitude, ABC, Attitudinal and Behavioral Change Campaign, sunan abin kenan a can, ABCC. Shi shugaban gashi can, ga hotonsa can, Sierra Leone's we must change our attitude for a brighter future ko brighter nation. Shine shugaban wannan, ya gama kamar shekaru 5 da suka wuce ya gama shugabancin ƙasar. Akwai wani abin da ya ban dariya shine akwai su Professor Batulu, su suke mana wa'azi da suke zuwa makarantun Islamiyya na mata. Mun yi ɗan basilin, mun saka hoton mai girma gwamna a gaba Mun saka hoton mai martaba sarki a baya, basilin ne ƙarami kamar da aka sani, amma sai muka yi stika, sai muka saka idan an sun je islamiyya sun yi lakca, sai su idan wanda ya ansa tambaya daidai sai a bashi dan man nan, dan basilin ɗin nan, ko dan kamar da yan polio dai suke ba da biskit dan ka yadda ya maka allura. Saboda haka sai na je da wannan irin basilin din a ƙasar Sierra Leone. Matar shugaban ƙasa da na yi jawabi na nuna wannan basilin ɗin, sai ta kalli ministan yaɗa labarai, ta ce masa maza maza a je a sa hotona a jikin basilin ɗin Sierra Leone, mu ma a fara rabawa. Aka saka hoton shugaban ƙasa a gaba, wato inda daidai muka saka na gwamna, muka saka hoton, sannan ita kuma aka saka hotonta, ta shiga cikin aikin a daidaita sahu. Ban sani ba ko na gaya gogo. Saboda haka ita abin da ta gano kenan, kwalliya, harka ta kwalliya ta yada labarai ta da sauransu. Ita nan take ta fara nata aikin, maza maza a je a yi mata stika, a saka stikar ta da ta mai gidan a raba masu insha Allah. Saboda haka na yi wata 3 a Sierra Leone muka kafa daidaita sahu, sannan na dawo na ci gaba da wannan aiki. Saboda haka sai kuma a nan Najeriya, a jihar Bauchi, a lokacin gwamnatin Malam Isa Yuguda, an kafa irin wannan shiri. Don ya kirawo Professor Salisu Shehu, yana so zai bashi mukami, ya ce masa me yake so ya masa, wani irin taimako za ka yi min? Sai yake ce masa muna da program da muke a Kano na a daidaita sahu, ina so in ɗabbaka irinsa a nan Bauchi. Shi ne aka yi shirin wato gyara kayanka. Duk wanda ya zauna a Bauchi a lokacin ya yi wannan. Jihar Anambra, wato dai a jihohin Arewa gaskiya yawanci ba karɓa ba. Akwai wata shekara da shi shugabanmu ya je ya yi wa gwamnonin Arewa jawabi akan abin da yake yi a Kano, wanda in an tuna a da idan aka taɓa Bahaushe a Onitsha ko a Shagamu ko a ina, to a Kano ake rama Bahaushe, kowa ya san wannan. Amma akan a daidaita sahu da aka yi wayar da kan jama'a shine in ka je masallaci aka ɗaukan maka takalmi, dan ka fito ka ga takalmi mai kama da shi ba shi ba ne, kar ka ɗauka ba shi ba ne. Saboda haka dan an da ke ɗan uwanka a Onitsha, wanda zaka daka a nan ba shi ba ne da ke shi. Saboda haka mu sake hanyar da za mu yi wannan ramuwar gayya ɗin ta zama ta hankali. Tun daga ranar ba sake yin faɗan addini ba, kowa ya san wannan, yau shekara 20. Saboda haka Bauchi suka ɗauki wannan shiri. Jihar Anambra, saboda kullum aka yi rigima musamman a Onitsha da Kano, a nan ake yin ta. Saboda haka kwamishinan information na Anambra da aka yi wani abu a 2004 ɗin kafin a fara a daidaita sahu, mutumi na ne, mun saba da shi, mun yi aikin jarida da shi a Guardian ta Lagos. Ya zo ya same ni, ne mashi bayanin abubuwan da muke. Ya tafi Anambra, aka mai da ministry ɗinsa Ministry of Information and Social Orientation, Societal Orientation. Anambra sun ɗan yi wannan gwargwado. Su ma na ce masa kai ma ka je, kamar yadda za mu wayar da kan mutan Kano kar su ɗauki fansa irin wadda muka saba, kai ma ka je ka gaya wa 'yan uwanka Inyamurai kar su taɓa Bahaushe. Su ma suka je suka yi. Jihar Bayelsa, wata shekara sai malam ya tura wani taro, shi baya gari, za a yi wani taro, sai malam ya tura ni, in na ce malam ina nufin Malam Ibrahim Shekarau, ya tura ni in je in yi jawabi a madadinsa. Na je na yi jawabi, akwai gwamnoni kamar 9 a wajen, amma gwamnan Bayelsa na lokacin Timi Sylva ya tashi ya zo wajena ya ce abin da Shekarau yake kenan a garinku? Na ce i. Ya ce to in na koma Bayelsa zan aiko masa ya turo min kai ka zo ka kafa min. Kafin lokacin ya yi sai aka yi wani abu a Supreme Court, in an tuna aka cire shi, amma ya tafi da niyyar zai yi wannan. So jihar Niger su ma sun yi Ministry of Value Reorientation. Sannan malam ya umarce mu da sarki suka ba mu wasiƙa. Malam ya rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnan Kaduna, zuwa ga gwamnan wato Taraba, duk gwamnonin Arewa 19 malam ya rubuta musu wasiƙa, ya ce ga abin da muke a Kano, ga kuma misalansu, kamar waɗannan littafai da muka yi. Tun da jihohin Arewa nan guda 19, 17 daga ciki Hausa ake yi. Benue ce kawai ba za ka ce Hausa ta yaɗu ba sosai da Kwara, amma har su Kogi da waye ko ina Hausa ake. Saboda haka muka tafi, sarki kuma mai martaba sarki ya rubuta wasiƙa, duk sarakunan da suke Arewa an rubuta musu wasiƙa Cewa ga abin da muke a Kano, ku gaya wa gwamnoninku su ma su yi irin wannan. Duk sarkin nan da sarakunan nan na arewa sai da muka je har wajen Tor Tiv, muka je wajen Tor Tiv a Boko, muka raba kanmu mu a ofis ɗinmu, muka raba group guda biyar muka yi, kowa aka bashi jiha biyar. Haka muka fita. Na tuna da ni da director ta Women Affairs da wasu ma'aikata mu muka je Sokoto da Katsina da North West dai aka je. A kuka na Wukari, Shekarau Angyu Masa'ibi ya karɓe mu, ya ji daɗi, ya ce mu gaida sarki, ce sarkin Kano ya rubuto mun wasiƙa. Na ce gata ranka da gata, ga signature ɗin sarkin Kano, ga signature ɗin gwamna. Haka muka je muka raba dukkan abin da muka yi, muka yi musu bayani. Amma ikon Allah da yake wato harkokinmu na gwamnonin Najeriya sai a hankali. Akwai wata rana da malam ya musu jawabi na gwamnonin arewa, an fito alwala, sai wani gwamna bai san wani gwamnan yana bayansa ba, yake cewa kai rabu da su, kai rabu da su, shiri ne na ANPP za su burma mu. Haka suke mutanenmu. A wajen alwala yake faɗin wannan, Allah ya sa wani ya jiyo mana. To haka suke. Amma dukkan sarakunan da muka zagaya muka kai musu sun yi farin ciki, sun yi murna da wannan abu da aka yi a jihohin nan. Musamman mai martaba sarkin Katsina ya ce wai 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 wai, Kano kun ɗauko aiki wanda yake ba shi da iyaka. Ya ce to in kuka gama gyara Kano, to ku zo ku gyara mana Katsina, domin idan ba ku zo kun taimaka mun gyara Katsina ba, sai kun gama gyara mu zo mu ɓata muku. Wallahi haka sarkin Katsina ya ce, domin da Professor Sani Zaharaddin muka je wajen sarkin Katsina, ba na mantawa. Ya ce wallahi ce wannan marigayi kenan Alhaji Kabiru Abdul, wato baban wannan Kabiru Usman. Haka ya ce in ba ku zo kun gyara Katsina ba, to duk abin da kuka yi lallai lallai za mu zo mu ɓata muku. Saboda haka daga baya kuma bayan mun tafi sai aka yi wata wasiƙa zuwa wajen majalisar dokokin jihar Kano, wai hukumar adaidaita sahu ba ta da sauran amfani, a yi dokar soke dokar adaidaita sahu. Haka aka yi. Dukkan wato da muka bar wajen aikin nan mun bar littafai irin waɗannan. Yanzu kamar misali akwai Kano daga Dutsen Dala, Kano daga Fanisau, Kano daga Kwazazzaban Yar Kwando, duk tarihin Kano da Dr. Muhammad Adamu ya rubuta, in an tuna shi Kantoma, an buga littafan nan sun ƙare babu su. Amma aka zo a dai sau muka sake buga su, muka nemi izinin malam aka buga, aka raba da yawa, aka kai makarantu da labarare da labarare. Mun bar littafan nan irin waɗannan littafan duk ga su nan, har da littafin ya ake tsallaka titi, safety education for children, wanda Professor Vice Chancellor ɗin Dutse, Professor Batulu ta yi, ita kuma ta fassara mana The Shehu's Daughter, The Story of Nana Asma'u. Duk makarantun 'yan mata na jihar Kano mun ba su ɗan littafin nan, shafi bai fi shafi 30 ba, wace ce Nana Asma'u, don su sani su ƙara murna cewar ashe shekaru 200 da suka wuce a cikin matan Hausawa Allah ya mana irin wannan. Mun yi wayannan littafai sun fi kala 50, kuma lokacin da muka tafi sun kai waɗanda muka bari littafi littafi wanda ake karɓar littafin soyayya a ba sarki ne da kansa yake ya ƙona littafin soyayya sai ya ba wa yarinya canjin littafin. To wannan littafai dai ƙona su aka yi da muka bari, ƙonawa ƙonawa sosai. Allah ya saka wa SO da alheri, ga can a zaune, wanda ya shine staff of store officer ɗinmu. Kawai ko ba na gari sai ya bugo min waya sai ya ce ga yi can za a je ƙonawa, in ce su tsaya za ka saya? Wallahi saya na yi yi, ga shi nan da ran Allah. Mun gama gwamnati mun tafi, amma wai saboda a jikin littafin akwai hoton malam da hoton sarki aka yi ƙona littafin nan da fina-finai da muka yi da waye, ƙona su aka yi, aka yi wa Kano asara. To shekara ta 2018 da aka shirya za a yi wani abu wai shi kowa gyara ya sani. In an tuna gwamnatin lokacin an yi wannan a tarayya, Change Begins with Me, kowa ya gyara ya sani. Jihar Kano ta ce za ta yi wannan abu ita ma, amma dai gaskiya daga baya ba a yi ba. To daga ƙarshe ni babban abin da na fi jin daɗi a cikin wannan aiki da aka bani shine gudunmawa da na samu. Watakila malam zai yi maganar su, su malam Magaji Ɗanbatta, su Alhaji Sabo Sarki Muhammad, su Alhaji Halliru Gwarzo, su Malam Imamu Wali, wato manyan mutane irin wannan.
Idan suka ci abin da muka yi a rediyo, wani sai ya garzayo ya to sai na ma ware musu waje a ofis ɗina, na ajiye musu jaridu, na ajiye musu mujallu, na ajiye musu shayi da kofi. Nan suke zuwa hira wajena, suna ba da shawara, suna guiding ɗinmu. Duk waɗannan dattawan koyaushe suna zuwa. Saboda haka abin ya yi mana daɗi. Wata rana muna raba aiki, za a tafi Tudun Wada, wani zai tafi Ƙaraye, wani zai tafi lacca. Sai a zai samu Sarki Muhammad sai ce, to ni ya baka sa da ni ba? Na ce ranka daɗe, a ba ni na aika kai ce a'a, ai mu ma muna son mu samu lada. Shikenan sai aka bashi, shi ne ya tafi ya je lacca Tudun Wada. Lacca ne matasa ne kuma suke zuwa, amma shi ya shiga cikin wannan aiki, ce da shi za a yi. Sai na ce masu, to in ka je ka ce kai wakilin gwamna ne dan kawo ƙarfi na. Sai ya ce a'a, ni wakilin kai ne, kai ne wakilin gwamna. Haka Sabo Sarki Muhammad da sauransu, duk Allah ya musu rahama, sun mana wannan aiki. To ɗaya daga cikin muhimmin abu da muka yi shine wayar da kan matasa yara waɗanda suke makarantun ƙauyuka. Yaran da suke ƙauye ba su da opportunity, ba su da dama na ganin abubuwa da ake a birni. To a cikin hukumar A Daidaita Sahu mun yi abu guda huɗu manya. Ɗaya shine mun yi laburare da muka saka littafanmu da fina-finai. Su wannan Ali Nuhu ɗin nan, su Sani Danja, duk muka sa suka daina fim ɗinsu da suke yi. Malam ya sa muke biyan su suna yin fina-finai na maganin shaye-shaye, na maganin talla, na maganin kaza, su suke mana fina-finan. Marubuta kuma muka ɗauke su muka kai su Tiga, suka yi sati suna tuno abin da za su rubuta. Shine waɗannan littafan da aka yi wajen guda 30 daban-daban daban suka yi mana rubutu. Suka daina rubuta littafin soyayya saboda ga littafin Malam Shekarau ya zo, ga kuɗin Malam Shekarau na A Daidaita Sahu. Dama meye, dan kana neman abinci ne ai kake yin wannan rubutun. To sai aka kawo ka yi rubutun Allah da Annabi, ga lada ga la'ada. Saboda haka suka riƙa yi, suka riƙa yi, suka riƙa yi, haka aka yi wannan aiki. To mutanen yaran da suke karkara sai dai su ji mu a rediyo. To abin da muka saka shine sai mu ɗebo kowane sati, duk Talata da Alhamis, za a ɗauko yara 40 daga ƙauyuka. Za mu aika kuɗin mota, wato ofis ɗinsu ɓangaren ilimi na Bello Bashir Gwarzo, sai mu aika kuɗi a ce yau a ɗauko 'yan mata guda 20 daga ƙaramar hukumar Albasu alal misali, da kuma 'yan maza daga Ɗanbatta. Su 40 ne za su zo. Idan suka zo a daidai sau, muna da wurare guda huɗu. Ɗaya computer lab, wanda yara za su kalli kwamfuta, ba su taɓa ganin ta ba, su taɓa taɓa ta ba. Sai a kai yara 10 su je wajen kwamfuta. Sai a kai yara 10 conference hall, su Malam Alkali Sani Sha'aibu su yi musu lacca, su Malam Rijiyar Lemo na Hizba. Mun ajiye malamai wanda suke wa yaran Hizba. 10 suna studio wajen wa talabijin, suna yin talabijin, suna yin wato rediyo, suna production, suna ɗaukan su yi drama, su yi waƙoƙi, su yi kaza, su yi kaza. So da haka sai kuma na huɗu muka yi sinima, sinima sosai kamar wannan zaman, da kujeru wanda suka zamo ta yanda kowa ba zai kare wa kowa ba. Muka saka katuwa talabijin, yara suna jin labarin sinima sai suka ga musulmar sinima. Saboda haka 10 suna studio, 10 suna lecture, 10 suna wato computer lab, 10 suna wato library suna karanta littafai. Bayan awa ɗaya sai a kada, sai a busa usur, sai 10n da suke studio sai su koma conference, 10n da suke conference sai su koma computer, 10n da suke awa 4 yaran nan suke yi, sai su karanci dukkan abin da muke a binni, sai su fahimta. Aƙalla su ma sun zo an yi da su, a ba su abinci, a ba su lemo. Haka muka yi wannan. Ni wannan abin shi ya fi min daɗi. Kuma kowannensu zai tafi, za a ba shi littafai da fina-finai da aka yi, sannan ya kai wa iyayensa da nasa da na iyayensa. Haka muka yi wannan shekara da shekaru. Wannan abu ya yi daɗi ƙwarai ƙwarai da gaske, wanda wannan zai taimaka ƙwarai wajen orientation na matasa. To a ƙarshe sai muka zo handing over. Shi a dai sau an yi shi ne shekara 6 da rabi. Wayanda aka turo su karɓi handing over duk mutane na ne masu addini. Da suka zo suka yi hand over. Littafin Allah ya saka wa Alhaji Zakari, da Allah ka miƙe su saboda malam ya ganka. Ga akanta ɗinmu na malam baya wasa, ya yi aiki yadda ya kamata. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. A shafin ƙarshe su wayanda suka zo karɓa hand over da suka zo suka duba shafin ƙarshe, sai suka ga an saka an kashe miliyan 500 ko da 90 ne. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce mana wannan Kuɗin da aka kashe na wannan watanni 5 ɗin ne daga Januwari zuwa Mai? Na ce a'a. Ya ce kuɗin shekara ɗaya ne na bara? Na ce a'a. Ya ce to wannan kuɗin na ina ne? Na ce masa shine aikin shekara 6 da rabi. Kiyasinsa mun kashe naira miliyan 90 da ɗan wani ɗoriya kowace shekara. Shi wanda ya zo yake duba wannan, saboda abin da suka zo da tunani nan ne malam yake cinye kuɗi. Saboda haka su suna tsammanin wai duk wata ana cinye biliyan 1 a Adaidaita Sahu, saboda kowace rediyo ana jin mu, har da rediyon Kaduna da NTA, ko ina ana jin mu kullum, ba Asabar ba Lahadi. Sai suka koma suka yi turus suka zauna. Haka aka yi? Na ce haka aka yi. Ba alfahari ba, iya aikin ne, ba kuɗin aikin ba. Alhamdulillah. To saboda haka wannan dai shine a taƙaice, tunda an zo an tsaya a kaina. Saboda haka yanzu dole zan karasa da cewar a ƙarshe muna godiya ga waɗanda suka taimaka. Malam zai musu godiya ta musamman daga baya. Duk yawancinsu duk babu su, ba su da rai yanzu. Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu kuma da muka taimaka masa, Allah ya sa wato Allah ya sa mu a cikin ladan. Abu na ƙarshe da zan faɗi shine al'ana hashasal haqqu. Lokacin da malam ya saka Malam Nura ya kira ni, a lokacin ina aiki da World Bank, bankin duniya. Wallahi albashi na ya kai dala 5,000 a wata, dala 5,000 a wata. Sai aka kira ni aka ce na zo ne wannan aikin. Malam ya ce lallai in zo in taya shi aiki. Aka kira ni, Malam Nura ya ce in same shi a ofis ɗinsa a Civic Center, Beirut Road. Na je tare da aminai na guda biyu, Ibrahim Idris Bello da Garba Isa. Ya ce gashi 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 abin da aka yi min. Na ce to gashi can na saki jiki, na fara gini, na saki wato dama su da nije World Bank interview suka ce me albashinka na baya? Sai na ɗauko albashina na gidan rediyon BBC fan 3,000 a wata, sai na basu, na ce ga albashina na baya. Ban gaya musu albashin wani abu na lecturer ba. To akan wannan aka ɗora na zama fan 5,000. Sai na ce ya Ubangiji, ka gani zan baro dala 5,000 a wata, zan koma aikin Malam Shekarau mai 200,000. Haka yake bani, gashi gashi nan ya da shi da Malam Nuran haka suka mana budget, har da wani abu wai shi 10T. 10T shine ba ko kwabo tana faruwa. Saboda haka na ce to Allah ka sani na ɓuya a cikin rigarka, ya Ubangiji Allah ka karɓa min. To ina so ina roƙon addu'a Allah ya karɓa masa, ya karɓa mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aminu. To masha Allah, alhamdulillah. To kamar yadda na faɗa yanzu na yawa malam shimfiɗa ne, yanzu zan kirawo Malam Nura Hanga zai gabatar da shi shugaban namu, wato Malam Ibrahim Shekarau. Malam Nura zai gabatar da shi, ya masa marhabin, ya kuma gabatar da shi.